Ya nemi yana son ya ba da gudunmuwa zuwa ga iyalinsa. Gabanin mu gabatar da jagoran wannan tawaga, zan yi amfani da wannan dama in nemi ɗaya daga cikin waɗanda muka tarar a nan ya buɗe mana wannan ziyara da addu'a. Akramakallah, yi mana addu'a. Sallallahu alaihi wasallam.
اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. رب اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
To masha Allah, to kamar yadda na sanar tun da farko, ina ji satin da ya gabata akwai ƙungiyar 'yan jaridu masu aikewa da rahotanni sun halarci taron da Honorable Zannan Bungudu, ɗan majalisar tarayya mai kula da ƙananan hukumomin Bungudu da Maru, ya gudanar na cika kwana 100 a mahaifarsa. Bayan sun halarci wannan taron, sai suka je suka gaisa da shi. Bayan sun gaisa da shi, sai masu gaisuwar rasuwar a Malam Hamisu Ɗanjibga, Allah ya gafarta mishi. Daga bisani sai ce masu insha Allah zai bakai da gudunmuwa domin a zo a kawo zuwa ga iyalinsa. Wannan tawaga ƙarƙashin jagorancin Honorable Bashir Bello Auki, tsohon shugaban jam'iyyar APC na ƙaramar hukumar mulkin Bungudu, nan ya wakilto, ya ce a zo a cika wannan alƙawari. Da wannan nake gabatar da jagoran mu Honorable Bashir Bello Auki domin ya isar da wannan saƙo. Honorable.
Da farko muna Allah godiya mai kowa mai komi da ya ba mu ikon haɗuwa a wannan wuri domin ƙara jajantawa da alhininmu da addu'anmu zuwa ga Allah subhanahu wata'ala mai kowa mai komi na ya karɓi baƙuncin wannan bawan Allah. Kamar yadda mai gabatar gabatar cewa shi wannan wakilin ɗan majalisa namu na Bungudu Maru ya yi ta'aziyya. Amma bayan su ‘yan uwa ne ‘yan ma'aikatan jarida sun mai gaisuwa satin da ya wuce, ya ga ya kamata ya ɗan ba da wani gudunmuwa zuwa ga iyalan shi mamacin. Wannan shi ya kawo mu yanzu. Fatan Ubangiji Allah ya gafarta masa, Allah masa rahama. Ku kuma da kuke danginsa da ‘yan uwa wannan rashi da aka yi. Ba wai tsakaita jawabi ko wani abu ba. Ina farin cikin an san wannan. Ya ba ya ce akan gudunmawa ta 500,000 a ba su magadin nasa. Da ma zan hanta daga shi shugaban jarida sai hanta ga eh to ina magadin ma shugaban ta. To malam, ga 500,000 wannan ce a baku a ba magada domin su ɗan sai abin makaci naka. Da wata Allah gafarta masa kuma Allah masa haƙuri.
A gurguje, kafin malamin marigayi su yi jawabi, zan sake gabatar da shugaban wannan ƙungiya a matakin 'yan jaridu masu aiki da rahotanni, Malam Shu'aibu
Domin ya gabatar da jawabi.
To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Shi al'amarin mutuwa wani al'amari ne wanda yake kan kowa, kuma a koda wani lokaci yana iya zuwa. Kamar yadda shi ɗan Jibga a daidai lokaci ɗaya muna tare mun yi wasa a rana ɗaya, kuma ga abin da ya zo ya faru. To wannan al'amari ne na Allah, sai dai jarabawa ce kuma wa'azi ne gare mu dukanmu. Wani abu ne wanda Allah yake nufi, yake kuma son mu ɗauki darasi. Ba wayo ba ne, ba dabara ba ne. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya gafarta mashi. Su kuma waɗanda suka taimaka, Allah Ubangiji ya ba su lada, ya kai lada gare su. Shi kuma Allah ya gafarta mashi. Su kuma iyalan shi mamata, muna roƙon su su riƙe junansu, Bisa amana, kamar yadda ya bakku ku ɗauki kanku a matsayin yadda kuke uwa ɗaya uba ɗaya. Kada ku kalli yanayin yadda abubuwa suke tafiya, don in ka kalli irin yadda abubuwa suke tafiya yanzu, ba za ka taimaki kowa ba, ba za ka zauna da kowa ba, ba za ka yi mu'amala da kowa ba, saboda babu wanda za ka yarda da shi. A yi haƙuri, Allah Ubangiji ya gafarta mashi. Su kuma mun gode, mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Muna godiya.
Masha Allah, a cikin wannan tawaga akwai National Officer na ƙungiyar 'yan jaridu ta ƙasa wanda ke kula da wannan.
Alhamdulillah, assalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad rahir ibadillahi ajma'in, amma ba'd, assalamu alaikum. Babu abun da za mu yi sai ƙara godiya ga Allah da kuma waɗanda suka kula da lamarin da suka shahe mu. Babu shakka mu dai abun da muka tabbata, insha Allah ɗan Jibga ya yi shahada, ya rasu, sai dai mu abu mu cikin baƙin ciki. Domin na hadisai da dama sun yi bayani akan wanda aka kashe. Idan an kashe mutum, ko da na laihi, wanda ya kashe shi ba da haƙi ba, to duk laihin shi ya koma gare shi. Saboda haka muna tunanin insha Allahu ba shugabanmu ko kuma in ce cikin dattawan mu da sauran ƙungiya, in Allah ya so ya dina aljanna kuma zai sauka aljanna in Allah ya yarda, Allah ya cika mashi wannan. Na biyu, muna ƙara godiya ga Allah bisa irin yadda muka ga mutane suna ta tururuwa wurin nuna alhinin su da kuma jajanta mana. Mu kanmu tsakanin waya da isko mu can center, kusan can ma kuma wani asa gaiso mu kenan, ya gwada yana da hulɗa mai kyau da al'umma, kuma ya gwada ya yi aiki iyakacin yin shi, duk wanda ya zo zai ba da shaida aikin da sun kai shi zai faɗi alheri. To gashi kuma muna da samun taimako daga iyalin shi, daga manya-manyan mutane a cikin jiha. Satin da ya wuce Abdulaziz ya aiko da kuɗi miliyan 1 da kayan abinci. Yanzu kuma ga ɗan majalisa ma, ba ma na yankin shi ba ne, amma saboda alaƙa mai kyau shi ma ya aiko da kuɗi har ₦500,000 da sauransu. To da wanda ya aiko da taimako na iyalin, da wanda ya aiko da saƙon gaisuwa, da wanda ma bai samu dama aiko, duka muna godiya ƙwarai da gaske. Allah ya saka mashi alheri. Mu kuma da muka cikin wannan aiki da iyalin shi, Allah Ubangiji ka tsare mu, ka zama gatan mu. Allah idan lokacin mu yayi kuma Allah ka sa mu cika da imani. Kuma kamar da shi Malam Shu'aibu ya kira a makadin shugaba, muna ƙara kira a kula da iyalan shi. Idan muka ce za mu ɗauki wasu abubuwa ƙungiyance ba za mu iya ba, amma dai gwargwado dai abin da bai ƙarfin mu ba, lokaci zuwa lokaci za mu rinƙa yi. Amma dai ilimin yaran nan ya kamata a mai da hankali a gare shi, musamman su waɗanda Allah ya ɗora ma zumunta tsakanin su ta cewa dole su ne a uwaye gare su yanzu, a kula da ilimin su har su kai ga wani munzil da ana iya rabuwa da su. Amma yanzu a yi haƙuri, a daure, a yi haƙuri, a riƙa su. Sannan tarbiyyar su dole ne ya zama cewa akwai wasu kusa a samu waɗa aikin tasu, domin irin yanzu ne za a ta ganin abubuwa suna hitowa ta wasu na cewa mutuwa to na asiri ce. Ka isko wannan ɗaki da ɗaki kaza ba a shiri, in ma ɗaki ko ka isko da wani da wani ba a shiri. To a yi haƙuri da juna, a haɗa kai da ya ɗauko. Kun ga dai hulɗar dai da mutane, kun ga da mutane suka tauna alheri akan shi, to kuma ku yi fatar taku ta yi kyau, ya zama cewa kullum zai a buɗe baki alheri za a haɗe. Malama addini, masallatai juma'a duk sati ya ɗaukar rahoton su yana kawo duk abin da shi addini da aka ji an ce wani ne, ƙungiya kaza addini a ce wani ne, kowa da kaji an ce wani na kawo rahoto na gaskiya. Muna akwai abu da muke kira balance reporting. Idan ka ji ta hagu ka ji ta dama, ka ji labarin duk wanda abu ya sha, yana irin wannan ƙoƙarin ƙwarai da gaske ga aiki. Wannan wani adalci ne ga aiki. To ku riƙe kuma ku zama masu adalci. Malam ƴan uwan ku da kuka ta up and down, to Allah ya ba ku nasara. Ku yi haƙuri, ku jajirce ga ilimin yaran nan, waɗanda kuma matan su a ɗan ƙoƙari a samu su abu. Yau da gobe sai Allah. Lalurar gida ko magidanci yanzu ya kaji, balle a ban mace da ɗaya. A samu ta sana'a ta rinka yadda ba ta rinka matsa mutane ko da yaushe, yadda kuma ba a gallahin juna. Allah ya saka muku alheri. Abdul Malam Zubairu Zannan Bungudu, dan majalisa na Maru da Bungudu, Allah ya saka mashi alheri. Duka wanda suka taimaka wurin ganin cewa an rufe asiri, an samar da abubuwan rage raɗaɗi ga waɗannan bayan Allah, Allah Ubangiji ya biya su. Ba a iya dawo da rai da ana iya sayan rai a dawo da shi, mun san akwai masu iya biya, a biya a dawo da shi, amma bai yiwuwa. Allah ya saka muku alheri. Amma dai shugaban yan jarida na ƙasa da Mr. Chris Isiguzo, da shugaba na wannan yanki a Malam Tukur Umar Dutsen Mari, da duka shugabanni na wannan ƙungiya a wannan nahiya tamu, muna ƙara miƙa saƙon ta'aziyyar mu kuma muna jinjina da godiya ga dukkan suka kula da lamarin. Allah saka muku alheri. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jama'a, abin da muke gani na rashin ɗan uwa ya kai fagen har mun fara cewa inda ana cewa gara da mun ka mutu da mu ce haka nan. To baya yiwuwa ita rasuwa in mutuwa in an kai ta an yi ta kuma dole ta bar baƙin ciki baya. Amma abin da muke gani, abin da muke ji, abubuwan da ke shigo mu na game da ɗan uwanmu, To gaskiya Allah muna alfahari da shi. Jama'a abin da suke yi muna daga 'yan jaridu, abokan aikin shi na jiha, na maƙwabtan jiha Sokoto har da na ƙasa, ba abin da za mu iya cewa illa Allah ya saka muku da alkhairi. Sannan kuma sauran jama'a manya na cikin jiha, irin gudunmawa da kira da suka yi muna na jajanta muna da taimako ga iyalan ɗan uwana, Ubangiji Allah ya saka musu da alkhairi. Abinda duk suke so na alkhairi zuwa gare su, Allah ya tabbatar musu da su. Mutane duk inda sun ka fito da masu ji su tausaya su yi muna addu'a, su yi mishi addu'a, Ubangiji Allah ya saka musu da alheri. Wallahi mun gode, abinda muke gani haka ɗin ya sa baƙin cikin rasuwa rabuwa da shi ya rage muna raɗaɗi sosai. Don ka zauna ka ji ana yabon ɗan uwanka wanda an ka ce ɗan uwanka ne na jini, to bayan rayuwar shi kuma ba yana nan ba, abin alfahari ne mu gare mu da an ka ce ɗan uwa ne gare mu. Saboda haka mun gode, mun gode. Ina samu kuma in yi amfani da wannan dama ga babban ɗan shi, shi ma ya samu abin da zai tofa baki cikin wannan al'amari.
Godiya ga Allah Subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana wannan lokaci da kuka zo nan wurin, ko in ce kuka ƙara zuwa nan domin jajanta mana da kuma nuna alhini ga abin da Allah ya ɗora mana na jarabawa. Ina cewa mun gode, mun gode, Allah ya saka muku da alkhairi. Waɗanda suka ba mu wannan tallafi kuma muna roƙon Allah Subhanahu wa ta'ala abubuwan da suke nema na alkhairi, Ubangiji Allah ka biya musu da buƙatunsu. Mun gode, mun gode. Assalamu alaikum.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.